Kenan tun da can babu dinari babu dirhami, idan aka zo baka da abin biya sai a ce to shi akwai lada. Ka ci kuɗin wani, kana nan kana dariya, ka ce mu in mun ci kayan mutum mun ci banza. Abu ku ci banza ba wallahi. Ka dai ci nan duniya tana yiwa ka san wane, ka san wane, ka san masu shari'a, ka san kai mai ƙarhi na, ka san wane, ka san wane. To kiyamar da kai da wanda ya tsire mai magin za a tashi gaban Allah komai da titir. Kawai Allah zai ce limanil mulkul yau. To ran nan baka ci banza ba wallahi. Shi yasa bari ganin kana cin dukiyar mutane kana dariya saboda wai kai ka san manya koko kuna gayi mulki a hannun ku yake. Wannan wallahi wannan ba dubara bace. Yi ƙoƙari ka gama lahiya. To fa in
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفي هنو، كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهل.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci da muke gabatar da wannan daura a garin Tawa, wanda kuma yau shine insha Allahu ta'ala, kamar yadda Malam Abdullahi mai gabatarwa ya gabatar da cewa daura za ta tsaya a yau bi iznillahi ta'ala. To, a jiya muna aya ta 164 a cikin Suratul An'am. To, mun ɗauko bayani a mas'ala ta farko sai lokaci ya yi muna halinsa ko? To, kenan yanzu ma ina ganin ta biyu ce za a shiga a ƙarƙashin ayar. Don haka ina ganin shafi na 183 za a tashi. Ban sani ba ko haka ne. Da 88 ko? Yawwa, kenan inda mas'alar ta kai ƙarshe waccan ta faru daga 152 ko? Yawwa. Tun daga 152 har 187 duk matsala guda ce. Yanzu kuma za mu tashi a matsala ta takwas, kuma dai ayar har yanzu ita ce. An ga wurin ko? Matsala ta takwas, shafi na 188. Al-mabhathul awwal, kafin mabhathul awwal ga mas'alar fi tahmilil Yahudi wan nasara dhunubal muslimina yawm al-qiyamah. Ma'ana mas'ala wadda ta yi bayanin za a ɗauki laifuffukan musulmi a ɗora ma Yahudawa su ranar tashin alƙiyama. Ita ce mas'ala ɗin. To, المبحث الأول ذكر الآية الواردة في المسألة. Za a ambaci ayar da ta zo a cikin wannan mas'ala. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Rai ba za ta aikata wani aiki ba mummuna face a kanta zai faɗa. Don haka Idan ana maka wa'azi ka yi kaza ko ka daina kaza, ka daina kallon malami. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duka wannan Bahaushe ma da kanshi ya ce gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. To don haka yana da kyau ai hattara. Sannan Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai kenan, wala taziru nafsun waziratun wizra ukhra. Asalin wala taziru wala tauziru ne, domin wazara yauziru sai an ka shafe wawun, domin fi'ili mudari'i idan wawun ta zamanto harafi na uku, an gane ko? To shikenan sai ya zamanto an shafe, idan harafin yana da kasra sai a shafe wawun. Wa'ada sai a ce mi ya'idu, ba a cewa yau'idu. Wasala sai a ce yasilu, ba a cewa yausilu. To wazara ba a cewa yauziru, sai a ce mi yaziru. Wala taziru nafsun kenan asalin wala taziru waziratun, wala taziru nafsun waziratun wizra nafsin ukhra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Nassi ne ƙarara, aya ta 154 a cikin suratu Al'an'am. Duk da yake mun ce a can farkon mas'ala akwai ayoyi masu irin wannan lafazin, akwai cikin suratul Isra, akwai cikin suratul Fatir, har ma cikin suratu An-Najm, Allah taziru waziratun wizra ukhra. Taw al-mabhathu thani kenan, wurin bincike na biyu, dhikrul hadith, ambaton hadisi alladhi yuhimu zahiruhu at-ta'arud ma al-aya, wanda zahirin shi zakan kamar ya ci karo da aya. An Abi Burda bin Abi Musa al-Ash'ari an abihi radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmul qiyamati, idan qiyama ta tsayu, kana yana nufin abu ya wuce, idza tana nufin abu bai zo ba. To idza din ita ta kore cewa ba abu ya wuce ba, domin an ce kana yawmul qiyamati ya riga ya wuce, amma idza to ta nuna abin bai kasance ba. Mun gane da kyau. Idza kana yawmul qiyama, idan qiyama ta tsayu, dafa Allahu azza wa jalla, Allah zai tunkuɗa mabuwayin sarki maɗaukakin sarki, ila kulli muslimin, zuwa ga kowane musulmi, yahudiyan, wani ba Yahudi, au nasraniyan, ko ba nasari mai bin addinin Kiristanci. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hadha fikakuka minan nari, wannan shine fansarka daga wutar jahannama. Fikakuka daga fakka ya fukku fikakan. Malaman zaure sun ka ce ɓantalewa. Kun san dabba in tana ɗaure za a sakinta, to shi ne kenan wannan kamar kai kana ɗaure na sai an ka ɓantale ka, sai shi ko aka sanya shi a madadinka. Mun ji wannan da kyau. Wa fi riwayatin lahu, kuma wata riwaya ta zo lahu, damiri shi na komawa zuwa ga abihi ɗin nan kina Abu Musa al-Ash'ari. La yamutu muslimun, wani musulmi, la yamutu rajulun muslimun, wani namiji musulmi ba zai mutu ba, illa adkhala Allah, face Allah ya sanya makanahu a wurin shi, annara, na wuta kenan, yahudiyan, wani ba Yahudi, au nasraniyan, koko wani Kirista. Mun ji wannan. Wa fi riwayatin thalitha, wata riwaya ta uku, yaji'u yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, yaji'u zai zo, nasun shine fa'ili, wasu mutane kenan. Asalin larabcin yadda zaka gane fihi taqdim wa ta'khir, yaji'u nasun minal muslimina yawmal qiyama, waɗansu musulmi za su zo ranar tashin alƙiyama, bi zunubin, da waɗansu zunubai, amsalil jibali, Waɗanda sun kai girman duwatsu, manya-manyan duwatsu. Fayaghfiruha Allahu lahum, sai Allah ya gafarta musu. Wa yada'uha, sai Allah ya ɗora waɗannan zunubai alal Yahudi, akan ba yahude, wan nasara, ko kuma nasaru kiristoci. Dan qur'aniyuna in ya samu wanga hadisi sai su kai kajiya aya Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wai a zo wai an ɗauki zunubin wani an ɗora wani. To kaga kai ka diba sai a ce to kuma tsaya, wai hadisin wa an yarda ingantacce na cikin Sahihi Muslim. Dibi number 1, numero 1, الرقم الأول. هذه الروايات الثلاث أخرجها مسلم. Duk Imamu Muslim ya fitar da su fi sahihihi fi kitab Tauba, hadisi na 2767, an gane ko? Sai zamanto shafi na 49 nan da ya kawo nan, da hadisi na 2767 shafi na 50, saboda kinan tana yawa shafin ya bambanta, da hadisi na 2767 shafi na 51. Amma riwayatul ula, riwaya ta farko, fa akhrajaha fil usuli. Imamu Muslim ya fitar da su cikin usul. In an ce usul, kenan hadisan da ya fitar akan sharuɗan shi su a usul. Muna ji da kyau? Ya ce wa amma riwaya thaniyatu wa thalitha, riwaya ta biyu da ta uku, fa akhrajaha fil mutaba'at, sai ya shigo cikin mutaba'at, ma'ana hadisan da ba su cika sharuɗan shi ba, amma ya kawo su don ƙarfafa mi wannan ma'ana ɗin. Muna ganewa? Yawwa, don ka gane bambancin su. Ya ce wa riwayatu thalitha, can cikin hamish, riwaya ta uku, lafzuha mushkilun jiddan, lafazinta yana da rikitarwa ƙwarai, tunda an ce Allah zai ɗauko zunuban musulmai ya ɗora ma Yahudawa da Kiristoci. Mun gane ko? To ya ce wal hadithu asluhu wahid, asalin hadisin guda ne, tunda riwaya ce ta mutum guda, ta Abu Musa al-Ash'ari. Nan sai ya ci gaba da fitar da hanyoyin hadisin da sauran bayanai wanda za ka ga ya ƙarasa bayani wajen kusan hanyoyi kusan guda 11 da suka zo na hadisi. Sannan ya kawo lafazi na biyu, ya kawo lafazi na uku. Wannan duk hanyoyi na malaman hadisi, a kawo lafuzan da ya zo da su, a kawo hanyoyin da ya zo da su don a tabbatar maka da cewa hadisin ya inganta. To, safha ta 191, bayanu wajhi ta'arudi. Za a yi bayanin fuskar da hadisin za a ganin kamar ya ci karo da aya a zahiri, bainal ayati wal hadith, tsakanin aya da kuma hadisi. Malam ya ce lam yastashkil ahadun min al-ulama al-haditha bi riwayatayhi al-ula wa thaniya. Malamai ba su ga akwai matsala ba ko cin karo tsakanin aya da hadisi guda biyu na farko. An gane ko? Kenan da an ka ce hadisin da ya ce idza kana yawmul qiyama dafa Allahu azza wa jalla ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan fa yakunu hadha fikakuka minan nar. Wa fi riwayati lahu la yamutu rajulun muslimin illa adkhala Allahu makanahu nara yahudiyan aw nasraniyan. Su waɗannan guda biyu malamai ba su ga akwai wani iskali ba. Wa inna mastashkalu hadith, sun ga akwai rikitarwa a cikin hadisi bi riwayatihi thalitha, riwayar shi ta uku wadda an ka ce za a ɗauko zunubai waɗanda sun kai girman dutse sai a ɗora ba Yahude ko ba Nasari. Allati afadat ma'anan za'idan fil hadisi, wadda ita riwaya ta uku ta ƙara wata ma'ana daɗi akan waccan, ta zo da ƙarin ma'ana. Wa huwa mudha'afatul azabi ala al-yahudi wan nasara, shine za a lillinka azaba ga Yahudi ko ba Nasari bi sababi tahmilihim dhunubal muslimina, domin za a ɗora musu zunuban musulmai. Wa hadha al ma'ana, wannan ma'ana yuhimu mu'aradatal ayatal karima, Yana nuna cewa wannan zai ci karo da aya ƙarara, tunda an ce wala taziru waziratun wizra ukhra, allati fiha, wadda ya zo a cikinta ita wannan ayar, anna ahadan la yu'azzabu bi wizri ghairihi, cewa wani mutum ba za a wato azabtar da shi ba da laifin wani. To ya kawo number one wajen gairihi ɗin nan don ya faɗa maka littattafan da suka kawo wannan iskali. Sai ka dube su, ga sunan ɗaya, biyu, uku, huɗu, da kowanne da suka kawo wannan iskalin, ba wai shine fara kawo wannan maganar ba. An gane ko? To a nan Maslakul Ulama, Masalikul Ulama, safa ta 192, al-mabhath ar-rabi', Masalikul Ulama'i, hanyoyin da malamai suka bi fi daf'i ta'arudi, don su tunkuɗe cin karo da juna, bainal ayati wal hadith, tsakanin aya da kuma hadisi. Lil ulama'i, malamai suna da fi daf'i ta'arudi, wajen tunkuɗe cin karo da juna wanda ya zo a zahiri, bainal ayati wal hadith, tsakanin aya da hadisi, maslakani, hanyoyi guda biyu. Akwai sauran karatu. Da an ka ce da hadisi na farko da hadisi na biyu ba su ci karo da aya ba, to ai ba a faɗi ya an kai ba su karo da aya ba, ko ba haka ba? To da yake karatu na ake yi, wani zai cewa to mallan inda an kai tambaya ana iya samun matsala, bari dai a bari ya wuce. An gane ko? To yanzu menene dalilin a ce musulmi ya zan fika kuka minan nari? An ɗauki musulmi an yi fansassa daga Bayahude, ko an ɗauki Bayahude an sa shi a wurin musulmi wanda an wuta, an ɗauko Bayahude ko Banasari an sa shi. Dibo, kowane mutum akwai sunan shi a wuta, akwai sunan shi a aljanna. Idan mutum ya shiga aljanna, to wancan wurin nashi na wuta, to shi sai a bashi ya zarre zarbu, su kafirai sai a su kuma 'yan aljanna, wuraren da wanda ya shiga wuta za a kai shi a aljanna, muna ganewa? To yanzu shi ko wannan wurin nashi tun da bai da rabo ciki, sai a bayan aljanna shi. Muna ganewa? To shi yasa kenan wannan wurin da an ka ce za a kai ba Yahudi, a'a, wuraren da dama za a kai sunan mutum dan aljanna yana can, nashi wurin sai a ce to shi kenan, tunda ba ku zo ba magana ta ƙare. Ban san ko mun fahimta ba. To wani kuma ɗan ƙur'ani sai ce to kai kajiya, ya za a yi a ce wurinsu sai a ba su? Sai a ce da shi a su ‘yan wuta za a ƙara jikinsu ne, zai yi girma yadda wuta sai sun cika ta. Don Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in. Cika ta za a yi, ai ko da an ce akwai sauran wurin wani ba ta isa. Dan Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, dole na sai sun matsu. To dan haka nan ba nan ne iskali yake ba, tunda dama shi dan wuta ne kenan, don wurin shi dan aljanna bai shiga ba wutar ta dama. Mu abin da muka yi ta fata Allah shi ta mana ruwa wutar jahannama da wuta wadda take mai ta azaba. Duk abin da yake na azaba ne Allah shi muna ruwa shi duniya da lahira. Duk alherin duniya muna fatan ka Allah shi muna ruwa shi duniya da lahira. Ba shi kenan ba. Kenan nan kadiba cikin tafsirai ƙarƙashin aya ta cikin suratu Az-Zumar, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. To wannan shi yasa ya ce babu iskali, magana ce irin ta malamai. Kaga irin wanga in ba an tsaya an ka hankaltar da mutum ba sai ya zama to iskalin yana nan. Kai na ganin babu iskali, wani shi a wajen shi akwai iskali malam. Shi yasa in kana magana da mutane wani lokaci ka rinka hankalta ma kai abin da kai ka gane shi, wani wallahi bai gane shi ba. Tau To masalikul ulama'i fi daf'i ta'arud, na farko, al-awwalu maslakul jam'i bainahuma. Waɗansu malamai sun ka ce a haɗa tsakankanin wannan ayar da hadisi riwaya ta uku ko lafazi na uku, saboda mun ce waɗancan guda biyu babu iskali. Wa ala hadha maslaki, akan wannan mazhaba ne al-aktharu min al-ulama, mafi yawa daga cikin malamai, haythu dhahabu ila i'mal al-aya, suka tafi cewa za a yi aiki da aya ala zahiriha, akan zahirinta ƙarara. Wa anna Allah ta'ala, sannan Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'adhibu ahadan min khalqihi, ba zai azabtar da wani mutum ba daga cikin halittunsa. Wala yazidu alaihi bil azabi, kuma Allah ba zai ƙara daɗa mishi azaba ba, bi sababi dhanbi ghairihi, saboda sababi, wato saboda ta dalilin zunubin waninsa. Wa amma al hadithu, shi kuma hadisi, fa awwaluhu, suka yi tawilin shi ala ghairi zahirihi, sun ce ba zahirin shi ake nufi ba. Wa zakaru aujuhan, suka faɗi waɗansu fuskoki na ma'ana fi ma'anahu, a cikin ma'anarsa. Ga ma'anonin. Al'awwalu, na farko, anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala, yusqitu mu'akhadhatal muslimina bi dhunubihim, zai saryadda, in ji malaman zauri, kama musulmi da zunubansu, hatta ka annahum lam yuznibu, ka ce dai kamar ba su yi zunubi ba. Ma'ana zunuban da aka zo da su, sai Allah ya ce to duka zunuban na yafe muku gaba ɗai kaf, shine abin da ake nufi. Wa yudha'ifu 'ala al-yahudi, sai Allah ya lullumka akan Yahudawa, wan nasara, da kuma Kiristoci, al'azaba, azaba, bi sababi zunubihim, saboda zunubinsu, hatta yakunu azabuhum, har sai zunubinsu ya kasance bi qadri jurmihim, an gane ko, gwargwadon laifin da sun ka aikata, wa jurmi muznibil muslimina, ya zamanto kuma daidai ƙarfin zunuban musulmai. Muna ganewa? Muznibil muslimina, riƙe da kyau nan, jam'u muzakkaru salimi da kuma musanna, idan aka yi idafa su ana shafe nunun. Asalin magana almuznibina almuslimina. To da an kai idafan muznibina zuwa ga kalma ta almuslimin, sai an ka shafe nunun. Haka musanna, kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sahibai sijini, haka Annabi Yusuf ya kira su ko. Kaga dan Allah ce wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, ba mutum bi ne, sai ce ya sahibai sijini, asalin shi ya sahibaini fi sijini. To marokon ya ce ya sahibaini iyaya, kaga larabci bai yi haka, sai an ka ce ya sahibai, an ka shahe nunun, sai an ka haɗa ta da ya'un waccan ta idafa, sai kuma ya sahibai sijini. To muznibil musulmi na ga ce kuskure na aka yi, an shafe nunun lil idafa. To wa jurmi muznibil muslimina, za a riɓanya masu Kiristoci da Yahudawa azaba tamkar za ta kai gwargwadon zunubin da suka aikata da zunubin da waɗancan musulmai suka aikata. Lau ukhidhu bidhalika, da dai Allah ya riƙi su musulmi da wannan zunubin. Ma'ana zunubin su in an kaddara na Yahudu 10 na, shi kuma musulmi da za a kaddara da Allah zai kama shi zai kai 10 kenan, ya kai 20 kenan ko. To sai Allah ya yafe musulmi, amma su can cikin wuta za a lillimka musu azaba hatta kai degirin da tana kai matsayin 20. Walahu ta'ala an yudha'ifa al'azaba liman yasha, Allah yana da ikon ya lillimka azaba ga wanda ya ga dama, wa yukhaffifuhu amman yasha, kuma yayi Yawwa, ya sauƙaƙa shi ga wanda ya ga dama. To nan ɗan ƙur'ani yuna zai iya ce muna bai yarda da wannan ba, ko ba haka nan ba ne? Sai mu ce a'a, Allah ne da kanshi ya ce za a riɓanya musu azaba. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin alladhina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha 'iwajan wa hum bil akhirati hum kafirun أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب. Ka yarda da waga ko baka yarda ba? Kuma Allah na ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira fadhuqu falan nazidakum illa. Su da kansu qalu rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban dhifan minan nar. Ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma can Allah ce kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Dhi'f dhi'f dhi'f. Allah na ce ana riɓanyawa, ana riɓanyawa. To dan mina zaka ƙaryata wannan hadisi? In ka ƙaryata hadisi ya ce ana riɓanya azaba, ba hadisi ka ƙaryata ba yanzu, tunda kai baka da hadisi ba, to shi Qur'ani da ce ana riɓanyawa. Shi yasa waɗannan mutane da kana tattaunawa da su, in ka gane Alƙur'ani ba sai ka kawo hadisi ba, cikin Alƙur'ani sai ka kawo. Mun ji wannan da kyau. Kawo mu je magana ta biyu. Ya kama malaman da sun ka tafi kan wannan ra'ayi, ga sunan kana ganin sunayensu. Alwajhu thani, mazhaba ta biyu, fuska ta biyu, malaman da suka tafi cewa ana iya haɗawa tsakanin ayar da hadisi. Anna Allah ta'ala, abin da ake nufi da hadisin cewa za a ɗauki zunuban musulmi a ɗora ma Yahudawa da Kiristoci, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunubal muslimina, zai gafarta zunuban musulmai, wa yusqituha anhum, ya sani yadda waɗannan zunubai daga gare su, wa yadau ala Yahudi wan nasara mithlaha, ya ɗora ma Yahudawa da Kiristoci irin waɗannan zunubai, bi kufrihim, saboda kafircinsu, wa zunubihim, saboda zunubinsu, fa yudkhiluhum an-nar bi a'malihim, sai Allah ya sanya su a cikin wuta da ayyukan su, la bi zunubil muslimina, ba zunuban musulmai ba. Ma'ana an riɓanya musu zunubai ba don saboda zunuban musulmai ba, an yafe wa musulmai kuma an ƙara musu lada, su kuma kafircinsu ga zunubansu kuma an riɓanya musu waɗansu zunubai. Sun ka ce wa ƙauluhu fil hadisi, da ya zo faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi, wa yada'uha, sun ka ce majazun, majazi ne. Muna ji ko? Sun ka ce wal muradu, abin da ake nufi, yada'u alaihim mithlaha bi dhunubihim, Allah zai ɗora tamkar irin waɗannan zunubai ga su Yahudawa da kuma Kiristoci. Lakin sai dai lamma asqata Allahu azza wa jalla anil muslimina sayyi'atihim, da Allah ya saryar da zunubai, an gane ko, munanan ayyuka na musulmai ya sarye musu da su, wa abqa alal kuffari sayyi'atihim, yawan zantar da munanan ayyuka ga kafirai a kansu waɗanda suka aikata, saru sai sun ka kasance fi ma'ana man hamala ithmal fariqaini, kamar dai su kafirai Kiristoci da Yahuda kamar sun ɗauki laifin jama'a biyu, tunda su waɗancan an yafe musu, to shi kuma ga an riɓanya mai, sai kaga kamar an ɗauke mawancan ne an ɗora mawancan, alhali shi wancan yafe mishi an kai, shi ko wanga dama shi ya kafircin shi, sai aka riɓanya mai zunubi saboda mi? Saboda kafircin shi. Sun ka ce li kaunihim hamalu ithmal baqi, domin sauran zunubin da ya saura su aka ɗora ma, sai ka sa tsammanin kamar na waɗancan ne aka ɗora musu. Wa huwa ithmuhum, alhali zunubin su ne wanda sun ka aikata. Ka ji maganar da waɗansu malamai suka tafi akan shi. Muna ganewa, wannan shine ake kira min babil mushakala.
Mushakala. Shi mushakala abubuwa ne da Larabci cikin ilimin balaga, ba ɗai suke ba, amma sai ta wata fuska sai su yi kamanceceniya ta wata fuska, sai a samu su suna ɗaya. Sai ka ji ɗan ƙur'ani ne ya ce, to kai ka ji wai abu ba iri ɗaya ba kuma a samu su suna ɗaya, ina aka samu wannan? Sai mu ce a Alƙur'ani aka samu. Ka yarda da Ƙur'ani? Eh. Allah ya ce famani itada alaikum, sai ce mi? Wanda ya muku ta'addanci ku yi mishi ta'addanci. Ai ba haka ake nufi ba, saboda shi ya yi muku ta'addanci ku mayar da martani. Amma sai Allah ce fa'atadu alaihi, ya sanya ma ta'addanci na biyu suna ta'addanci don sakamakon na farko ne. Shi ake kira min babil mushakala, in baka gane ba kai dan Qur'ani yuna. Mun ji wannan da kyau, domin Allah ne da kanshi ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, sai ce mi? Wala ta'tadu. To ya za a iya ce wala ta'tadu kuma ya ce fa'atadu, in ba babul mushakala ba? Abu na biyu, Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sai ce mi? Sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna, mummuna irinta. To sakamakon mummuna yana zama mummuna? In an cuce ka, ka amshi haƙƙinka, ka aikata mummuna? A'a, an sanya mata suna mummuna saboda ta zamanto sakamakon waccan. Muna gane? Wato shi aka ce ma mushakala. In tabe wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kaji suna ne? To ka karanta balaga ka riki, kuma sai ka gane ayoyin da sun kai bayani shi, don dan Qur'ani ne in ya taso ka mai sai da ayoyi, don bai yarda da hadisi wa, kuma bai yarda da ka'idar Larabci sai wanda take gyara shi. To kenan an sanya ma, an ɗora musu zunuban waɗancan kamar nasu ne. A'a, dan saboda wancan zunubi ne ya aikata, wancan zunubi ya aikata, wancan an yafe nashi, wancan ba a yafe ba. Saboda laifin da ya aikata aka riɓanya mishi wani akan shi, sai ya zamanto kamar tamkar na wancan ne an ka ɗauko an ka aza mishi. Mun gane? To Allah ya taimake mu. Alwajhu thalithu, fuska ta uku cikin malaman da suka tafi ana haɗawa, sun kace an yakuna al-muradu, ya kasance abin da ake nufi athaman, waɗansu zunubai ne, kana lil kuffari sababun fiha, waɗanda kafirai sun zamanto dalili, suna da sababi na aikata waɗannan ɓanna. Bi an sannuha, su ne suka sunnanta wannan ɓarna wadda wani musulmi ya aikata. Fatusqatu anil muslimina, sai a sarriyar da waɗannan zunuban bi afwillahi ta'ala, da yafiya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wa yudau ala al-kuffari mithluha, su kuma kafirai a ɗora musu tamkarta, likaunihim sannuha, saboda su suka sunnanta wannan ɓannar. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi mithlu wizri kulli man amila biha. Ko ba haka nan ba ne? To kaga yanzu in an ka kawo wannan, ai sai hito ga fili, ma'ana ta fito a fili kenan. Shi musulmi tunda Allah ya gafarta mishi, magana ta riga ta kare. Kafiri ya sunnanta wani abu, musulmi ya je ya aikata, to shi yanzu aljanna za shi, sai a ce an yafe. Kai kuma kafiri, da wanda ka aikata da wanda ka sunnanta ma mutane suka aikata bayan ka, to sai a ɗora maka shi. Shi kuma wannan Ƙur'ani ya yi bayanin shi, kai ɗan ƙur'aniyuna, a alƙur'anance. Allah ya ce wa qala allazina kafaru lillazina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Shi wanda ba hadisi na ba, ko ba haka nan ba ne?
Allah ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Shi ma ga hadisi na. To shi yasa dan qur'ani yuna ka tsaya ka fahimci qur'ani da kyau, tunda bai da hadisi ba sai a bashi a alqur'anance. Allahumma amin. To Allah ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Allazina kafaru, kaga wannan su suka kafirta, wa saddu an sabilillah ay wa saddu an-nasa an sabilillah, to zidnahum azaban fawqa al'azab. Kaga wannan in ka gane wannan, wani dan qur'ani bai ɗauko wanga hadisi cikin sahih Muslim ce a wai cikin hadisi an ka ce wai za a ɗauki lahin wani a dora wani, a'a tun da shi ya sunnanta shi qur'ani na faɗi wannan. Ka ba mutane lahiya. Kawo sai mu tayi mazhaba ta biyu. Asani, waɗansu malamai maslaku tarjih sun ka tafi cewa tarjihi za a yi, ma'ana ko a rinjayar da wato wani nassi akan nassi, ba za a iya haɗa su ba. Haithu zahaba ba'dul ulama, sashen malamai ya tafi cewa ila tad'ifil hadisi, za a wato raunana hadisin bi riwayatihi thalitha, amma riwaya ta uku waɗanda suke ganin kamar ta ci karo da ayar, kal Imam al-Bukhari, kamar Imam al-Bukhari, wal Baihaqi, da Imam al-Baihaqi, wal Hafiz ibn Hajar, da Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, rahmatullahi alaihim wa rahimallahu jami'al muslimin. An gane ko? Yace amma al-Bukhari, shi Imam al-Bukhari, fa'allahu, ya nuna hadisin yana bai da lafiya, yana da rashin lafiya, bi sababin ikhtilafi fihi, saboda an yi saɓani ala Abi Burda, akan Abi Burda, malaman sun yi saɓani akan shi riwayat ta Abi Burda, wa li annahu mu'aridun li hadithi shafa'a, kuma kamar saboda shi Imam al-Bukhari yana ganin kamar ya ci karo da hadisi na ash-shafa'a, ceto, wallazi fihi anna qauman yu'adhabuna thumma yukhrajuna minan nar. Tunda shi Imam al-Bukhari ya ga hadisi an nuna waɗansu za su shiga wuta sannan su yi sannan su fita, sai ga to kenan ya za a ya ce kuma an azabtar da su da wani zunuban waɗansu? Sai aka ce a'a, ai akwai waɗanda cikin musulmi Allah zai yafi musu, ba za su shiga wutar ba. To kansu ne ake magana. Ka gani, komi kasancewar mutum babban mallami yana iya ijtihadi bai samu dacewa ba. Kun ga wannan shine insafi na ahli sunna. Imamul Bukhari amirul mu'minin fil hadith, amma bai hana in yayi ijtihadi bai dace ba, ahli sunna sai a nuna a'a, wannan ra'ayin da Imamul Bukhari ya tafi akan sa ba dole ba ne a karɓe shi saboda ya saba waɗansu dalilai. Domin mu ba Imamul Bukhari muka bi ba ko wani malami, a'a, nassi na Alqur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka inganta muka ga malamin mu yayi ijtihadi bai samu dace ba, sai mu musa uzuri. In ba sunna ba baka samun wannan, wani malamin shi bai taɓa kuskure ba. Amma ahli sunna suka ce a'a, malam wane ya tafi kan mas'ala kaza, tare da cewa ana girmama shi a sunna, amma sai a ce wannan ijtihadi ne yayi nan bai samu dacewa ba, amma ai masa uzuri, Allah ya gafarta masa. Mun ji wannan da kyau. To wa amma al-Baihaqi, shi ko Imamul Baihaqi, faqad taqaddama dhikru sababi ilalihi al-hadith inda takhrijihi fi awwal al-mas'ala. Yace an faɗi taqaddama dhikru sababihi, an ambaci sababin da yasa ya illanta hadisin, ya ce inda takhrijihi fi awwal al-mas'ala, can inda ya takhrijin shi kenan, can farkon mas'ala lokacin da ya takhrijin shi. Yace amma wa mulakhasu ra'ayihi, bari in yi ma talkhisin ra'ayinsa, anna al-hadith bi lafzihi ath-thalith, shi hadisi da lafazin shi na uku, mimma tafarrada bihi Shaddadu Abu Talha ar-Rasibi. Shi Shaddadu dan Abu Talha ar-Rasibi tafarrada bihi, shi yake banta da shi. To abin da kuma yana ganin cewa in anka ce yayi tafarrud da shi, shi a wajen shi falam yarauhu ala sawabi, kenan sai ana ganin ba a gan shi ya zo da shi akan daidai ba. Wa khalafahu ghayruhu, waninsa ya saba masa shi Shaddad, wa humul akthar, kuma su ne mafi yawa, farawahu ala sawabi, sai suka yi riwayar shi akan daidai, wa lam yadhkuru fihi lafz al mushkil, ba su kawo lafazin da adda iskali ba. Shine sun ka tafi akan wannan. Dalilin su na biyu sun ka ce annal haditha, Shi hadisi mukhalifun li qawlihi ta'ala, suna ganin ya saba ma aya fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra. Muna ji da kyau. Wa amma al-hafiz ibn Hajar, shi ko Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, fa da'afa al-haditha, ya da'afa hadisi taba'an lil Imam al-Bukhari wal Baihaqi, saboda ya bi ra'ayin Imam al-Bukhari da Baihaqi, amma wa zakara wajhan akhar fi tad'ifihi, ya ƙara akan abin da suka tafi kuma da wani abu. Wa huwa shine mukhalafatuhu lil ahadith al waridati fil qisas yawm al qiyamah, yana ganin ya ci karo da hadisan da sun ka zo da bayanin za a yi kisasi ranar tashin alkiyama. To tunda an ce za a yi kisasi a yi adalci, to ina zancen kuma a ɗauko laifin wani a ɗora ma wani. Wa minha, yana daga cikin hadisan, hadithu Abi Hurairata radiyallahu an, hadithi na Abu Huraira, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kanat indahu mazlama, duk wanda ya kasance gunshi akwai wani zalunci da ya yi ma wani, li akhihi, na wani dan uwansa, falyatahallalhu minha, yayi maza maza ya nemi ya yafe mishi. Fa innahu, yadda sha'ani yake, laisa thamma dinarun, thamma ba thumma ba, thamma harafi na atafi, ay thamma wato abu na wanda yake nuna zarfi ne, zarfu wato al-makan. Shi kuma thumma yana nuna atafi, kuma thummata yana nuna atafi. Amma wasu lokacin malaman lokacin ka ce da thumma da thummata duka suna atful mufrad da atful jumla. Wasu malaman lokacin ka ce a'a, shi thumma yana atafin mufrad da mufrad, yana atafin jumla wal jumla, amma thummata yana atafin wato jumla ne da jumla, bai atafin mufrad da mufrad. Wasu sun ka ce duk suna yi. Shassa in ka ga thamma ba tana nuhin sannan ba ko sa'an nan, a'a, thamma can, muta'in thamma amin. Mu ko da yawan masu karatu sun mana suka cewa muta'in thumma amin. Shi Jibrilu muta'in abin yi ma da'a na, thamma a can sararin samaniya, sammai guda bakwai, aminin kuma amintaccen Allah ne. Kawo fa innahu laysa thamma dinarun wala dirhamun, can kiyama, can kiyama babu dinari babu dirhami, balantana ka ce ka biya. Da ka mutu waɗanda ma ka bari duniya rabewa na za a yi. Dama wani shina nan yana riƙe da salula ya ba da cak cak cak, ce to kaga baba shina da an ce ina ganin je pense que banki kaza yana da kuɗi kaza, yana da kuɗi kaza, can waccan banki an ce ya aje kaza, to kuma yana da gida kaza, yana da mota kaza, bari mu yi calcule. In yayi calcule sai shiga ga yadda za su kama, sai ce kenan dukiyar baba ta kama kaza. To in baba ya mutu, mata malamai sun ce kaza gare su, mu kuma ɗiyan shi maza da mata kaza gare mu, yan kai divise par kaza, sai ce to ni ka ji rabona. To kenan tunda an rabe duniya kada nan duniya can san ma babu dinari babu dirhami. Sai ya ce to fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanatihi, kafin a karɓa ga ɗan uwan shi kyawawan ayyukan shi. An gane ko? Yu'khadha, a karɓa, li akhihi, dan saboda haƙƙin ɗan uwan shi, min hasanatihi, daga kyawawan ayyukan shi. Kenan tun da can babu dinari babu dirhami, idan aka zo baka da abin biya sai a ce to shi kina akwai lada, ka ci kuɗin wani, kana nan kana dariya, ka ce mu in mun ci kayan mutum mun ci banza. A ba ku ci banza ba wallahi. Ka dai ci nan duniya tana yiwa ka san wane, ka san wane, ka san masu shari'a, ka san kai mai ƙarhi na, ka san wane, ka san wane. To kiyamar da kai da wanda ya ɗare mai magin di za a tashi gaban Allah ko bai da titar. Tau Allah zai ce limanil mulkul yau. To ran nan baka ci banza ba wallahi. Shi yasa bari ganin kana cin dukiyar mutane kana dariya saboda wai kai ka san manya koko Kuna ga yi mulki a hannunku yake wannan, wallahi wannan ba dubara bace. Yi ƙoƙari ka gama lahiya. To, fa in lam yakul lahu hasanatun, in ko mutumin bai da ayyuka nagari, ko shina da nagari an yi ta amsa ana biyan mutane har sun kare, ukhidha min sayyi'ati akhihi, sai a kafto zunubin dan uwan shi, fa turihat alaihi, sai a jefa mai, a ce to kai yanzu kai ma ga wani ƙari naka. Sai Ibnu Hajar ya ce to wannan hadisi na kisasi ya nuna ma sai an yi kisasi an fitar mutum da haƙƙi, ya za a ce a ɗauko kuma zunubin wani a ta a ɗora ma wani? Ya ce to wannan ke nuna hadisin ma'anar shi ba ta bayyana ba, don haka shi ya ta yi cewa hadisi ne da'ifi. To mun ji wannan ko? Al-mabhath al-khamis at-tarjih. Shi yasa nake ce muku duk littafin nan cikin ka'ida uku ya ƙari: al-jam'u aw an-nasxu aw at-tarjih. Duk inda an ka zo sai a kawo mas'ala, in an kaga tana haɗuwa a san yadda za a bi a haɗa su, in ba su haɗuwa sai a rinjayar, shikenan. Wanda ka'ida in ka ɗauke ta fiye da mas'ala 1000 zaka tafi akan haka. Malam ya ce allazi yadhharu sawabuhu, abin da yake bayyana wato dacewarsa, wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Nan wa da ya ce tarjihi bai ce dole ka ɗauka ba, shi abin da ya bayyana gare shi huwa du'ful hadith bi lafzihi thalith, ya ce shi hadisin a fahimtar sa yana da rauni. Wa mimma yuqawwi da'fahu, abin da yake ƙarfafa cewa hadisin da'ifi ne, bari ka ji hujjojin shi. Yace annal haditha, shi hadisi rawahu an Abi Burda, waɗanda suka rawaito shi daga Abi Burda ibn Abi Musa dan Abu Musa al-Ash'ari, an gane ko, an abihi kidan daga shi baban shi, shi Abi Burda, ya ce 14 rawiyan, mutum 14. Dan ka san in za a dirasa kan hadisi sai an bi diddigin riwayoyin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kai ko sai ka zo guda ka buga ka ce a'a shikenan. Balantana wani ma shi da an ce an kawo littafi sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yasa da a sunna ta yi ƙarfi, saboda duk littattafan sunna yanzu an fara bin su sai an bi diddigin hadisi. Ba a cewa kawai rawahu fulan ayi shiru, a'a, a bi diddigin shi, a bi diddigin shi, ya zo sai an tabbatar da ya inganta sannan a ce ma hadisi ingantacce na. Kakka sa tsammanin dan an ce hadisi kaza ingantacce na ko da'ifi da ka sa tsammanin kawai mutum daɗi na ta kai mai shi diba shi diba ce kai wanga hadisi yayi min sahihi na, ko wanga hadisi bai min ba, hakan na akai ba. Kaji ya ce mutum 14 suka ruwaito shi, ma'ana kenan an bi duk hanyoyin da hadisin ya zo. Muna ji da kyau. Wa qad ittafaqa ha'ula'i ruwa a 2014 zuwa 2015 an fara wani mashru'a a ƙasar Saudiya, an tattara malamai na hadisi na duniya, za a yi mashru'a na mawsu'atul hadith annabawi, za a tace, za a yi bincike kan tsakanin hadisai hadisi miliyan 2, sannan za a hiddo ruwat, a yi jam'u ɗin jarhi ɗinsu wa ta'dil, rawi duk na hadisai waɗanda an ka kai gare su cikin waɗannan hadisan. Mausu'a ce tun 2014 an ka fara aiki kanta, an ƙare ba a ƙare ba ban sani ba. Kuma sun ce in an ƙare bayan mausu'a za a yi ta saman, kamar a maida ta saman irin waɗannan tsari na kwamfuta da kuma salulin ne, yadda za a iya watsa ta a jami'o'i na duniya, da an zo rawi kaza sai a danna, duk littattafan da suka kawo jarhu ɗin shi da ta'dilkin shi kai tsaye zai bayyana gare ka. Muna fatan Allah ya sa wannan aiki in ma ba a ƙare ba a ƙare, in an ƙare kuma Allah ya sa musulmi su amfana da shi duniya da lahira. Ni dai kaji na gaya maka kuma na yi gaba. Wa qad ittafaqa ha'ula'i ruwatu ala lafzin wahid, dukkan waɗanda sun kai riwayar wannan hadisi sun yi riwayar shi akan lafazi ɗaya cikin 14. Wa huwa al-lafzul awwalu, shine lafazi na farko. Wa rawahu ithnani akharani, kuma an samu mutum biyu da suka yi riwayar shi bi lafzin muqaribin, da lafazi wanda yana kusa fil ma'ana al-lafz al-awwal, ga lafazi na farko kenan wacce riwaya ta ɗaya da ta biyu. Wa tafarrada Shaddadu Abu Talha ar-Rasibi bil lafz al-thalith, shi Shaddad shi kadai ne wato yake banta da waccan riwaya. Wa huwa al-lafz al-mushkil, Shine lafazi mai iskali. Falam yutabi'hu alaihi ahad, ba samu wani mutum guda ba wanda ya bi shi. Wa Shaddadu qad takallama ahlul ilmi fi riwayatihi, malamai na hadisi sun tattauna akan shi. To kaga an ce sun tattauna da wani littafi da wani littafi, sai ka duba number 5, numero 5, ar-raqmul khamis, kaga yadda malamai suke tattaunawa kan wanda ya riwaya hadisi da aka cewa hadisin nan da'ifi ne, ko a ce maka wani da'ifi ne. Ba wai kawai magana ce ake faɗa ba, malaman hadisi sun san malamin hadisi kwararre da wanda bai kware ba. Sannan kuma ba a cewa wani kaza ne sai an kawo dalilai. Bari mu dan karanta mu shi. Sun ka ce huwa Shaddad, dibanan ƙasa, bin Sa'id Abu Talha Ar-Rasibi Al-Basri. To bari ka ji, wathaqahu al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce thiqa ne, wa Ibn Ma'in da Ibn Ma'in, wa Abu Khaythama da Abu Khaythama Ibn Ma'in, wa Nasa'i da kuma Imam Nasa'i, wal Bazzar da Imam al-Bazzar. Wa qala Ibn Hibban fi thiqat, Imam Hibban ya sanya shi cikin athiqat, littafi ne gare shi akwai addu'afa athiqat, zaka isa malaman hadisi suna kawo waɗanda suke masu rauni da wanda suke masu rauni. Ya kawo shi fi tabaqatir rabi'a, a tabaqa ta malaman riwaya hadisi ta huɗu. Rubbama akhta'a, ya ce can ba a rasa ba yana yin kuskure. To dama wa abai kuskure. Wa kana qad zakarahu qablu fi tabaqati thalitha, amma ya kawo cikin tabaka ta uku, falam yaqul hadhihi al-lafza, amma bai ce ba wato abin nan da'ifi ne. Wa qala al-Bukhari, shi ko Bukhari ya ce da'afahu Abdus Samad bin Abdul Warith, wanda ya da'afa wannan shine Abdus Samad bin Abdul Warith. Wa qala Ibnu Adi, Ibnu Adi ya ce lam ara lahu hadithan munkaran, ni duk hadisan da ni gani nashi ban ga hadisi mai matsala ba. Wa arju annahu la ba'sa bihi, ya ce ina fatan bai da wata matsala. Lahu fi Muslimin hadithin wahid, yana da hadisi guda cikin Sahihi Muslim, hadisi Abi Burda an abihi fi wad'i dhunubi almuslimin ala Yahudi wan nasara. Qala al-Hafiz Ibn Hajar lakinnahu fi shawahid, sai dai hadisin ya zo ne cikin shawahid ba ya zo cikin usul ba. Wa qala al-Uqayli, Uqayli ya ce lahu ghairu hadithin la yutaba'u alayhi. An gane ko? Yana da ghairu hadithin, ba hadisi guda ba wanda ba abin shi akan shi ba, malaman hadisi ba su bi shi akan shi ba, ba na su amince da riwayar ba kai tsaye. Wa qala ad-Daruqutni, Imam ad-Daruqutni ya ce basriyun, mutumin Basra ne, yu'tabaru bihi, ana lissafawa da hadisin shi. Wa qala al-Hakim, Imam Hakim ya ce, an gane ko, Abu Ahmad laysa bil qawi indahum, bai da ƙarfi indahum, a wajen malaman hadisi yake yi. Yace kuma unzur Tahdhib at-Tahdhib libn Hajar. To kaji yadda malaman hadisi suke bin diddigin mutum. Amma in mun ka kalli mafi yawancin malaman hadisi sun yi mi, sun yarda da shi. To bari mu je ƙarshe sannan mu karkare da magana. Sai ya ce to wa Shaddadu qad takallama fihi ahlul ilmi fi riwayatihi fala yuqbalu minhu ma tafarrada bihi, ba a karɓar riwayar da shi kadai yake banta da ita, ko nahika an mukhalafati ma rawahu lil usul al muhkama, tare da cewa abin da ya ruwaito ya saba mini, ya saba ma usulul shari'a na cewa za a yi adalci ranar tashin alkiyama, min alkitabi was sunna wa ijma'il ulama. Kina abin da yake na usul na alkitab alqur'ani was sunnati da sunna wa ijma'il ulama da ijma'in malamai alqati'ati, waɗanda sun yanke waɗannan usul, bi anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki, la yu'adhibu ahadan, ba zai azabtar da wani ba, min khalqihi, daga cikin halittansa, bi wizri ghairihi, da zunubin waninsa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Shi yasa a nan zan dan faɗi wani abu. Shi malaman hadisi idan aka zo wasu sun ka ce wani thiqa ne, wasu sun ka ce wani da'ifi ne, to za a hankalta ma asali shin wanne ya fi yawa daga cikinsu, wanne ne ya fi sanin wannan mutumin, wane ya kafa dalilai. Domin wanda ya ce da'ifi ne in bai kawo dalilai ba, waɗanda sun ka ce thiqa ne to su za a ɗauka, don asali mutum adali ya kamata a ɗauke shi. Mun gane wannan. Sannan kuma idan misali aka yi saɓani sai an yi wato Kama abin da ake ce ma a duba a gani, shin wani ɓangare ya fi ƙarfi, shin waɗanda sun ka jarraha shi ko waɗanda sun ka addala shi? To don haka ilmul jarhi wa ta'dil ya kamata ka karanta shi, ka san wato usulut takhrij wa riwaya ta'silan wa tatbiqan da littattafan da an kai wannan fannin. In ba haka ba, kaga sai a yi ta magana ba a san ina za a kamu ba. Wannan ra'ayi da wannan malami ya tafi akan shi wanda yayi wannan, sai mu ce da ba a iya haɗa aya da hadisi da shi kenan. Amma tun da ana iya haɗa aya da hadisi, me yasa za a ɗora musu zunuban waɗancan? Saboda su suka shirya musu ita. Da yawan 'ya'yanmu yanzu da suke kallon intanet da satellite, sai su koyo ɗabi'o'in Yahudawa da na Amerikawa, kuma suna tsabbaka su a cikin ƙasashenmu. Kana da ɗa ka sanya mai suna Abdullahi, sai ka yi ɗan Abdullahi duk garin Tawa ka rasa. Amma da ka zo fada ka yi Abdullahi baka gane ba, ka yi ta zance Abdullahi Abdullahi, sai ce musu Abdullahi ba. Amma da ka ce musu Keli, sai a ce a mun san Keli mana, Keli baban gayu, yar Keli, wani mawaki na ƙasar Amerika in baka san shi ba. Duk suna nan sun canza sunayensu. Da kaga katon kaddara an zo masallaci ya duka wando ya sassaɗo ta kashi ne ga hili, daga ina koyi wannan tamada? Daga wajen Amerika mana. Suna nan sunayensu na Amerikawa ne, tahiyarsu ta Amerikawa ce, amma suna nan suna canye mana tuwon dawa. Sun ƙi taya Amerika su ce su ci wancan ƙato shi ja garin rogo kuma ya zamba Ameriki. To kenan wanga ma'ana ta wannan hadisin, tun da shi rawin yana daga cikin thiqat, hadisin shi ba da'ifi ba ne, zai zama to mahfuz. Kuma ma'anar da ta zo da shi na cewa za a ɗora musu zunuban saboda su suka sabbaba ma 'ya'yan musulmi suka yi wannan. Kuma Allah ya faɗa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. To dan ba za su ɗauki zunubin wanda sun ka aikata ba? Musulmi na ya bi su, Allah dai ya gyara, bai kafirta ba, ya mutu yana musulmi, sai Allah ya gafarta mai. To su ai abin da sun ka ja mutane cikin shi na halaka, sai sun ɗauki wannan zunubin. To ni dai a fahimta ta, wallahu a'lamu, na bi ɓangaren malaman da sun ka ce wannan hadisin bai ci karo da abin da aya ta zo da shi ba. Kuma dama Allah ya faɗa, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Ko da ma ka ce wannan hadisin bai inganta ba, ai ma'anar tana nan, tunda sai sun ɗauki laifin waɗanda sun ka tura cikin halaka. Mun ji wannan da kyau. Lokaci ya fara tafiya, amma akwai mas'ala guda mai girma. Yanzu in ma mun ce su kafirai za su ɗauki nauyin waɗanda sun kaɓatar ko, kuma an ka ce Allah zai lumlumka ma kafirai azaba ko, to sai Turawa yanzu sun ka ƙirƙiro wata, sun ka ce to kenan da an ka ce Allah zai yi adalci a ranar tashin alkiyama, babu adalci. Ni dalili? Suka ce idan mutum ya rayu shekara 100 a duniya, idan ya shiga wuta, kafiri zai hita? Ai an ce khalidina fiha abada. Suka ce to ya an kai haka? Ka shekara 60 a duniya ko 40, a ce kafiri ya mutu da shekara 30, 20, 40, 50, 60, 100, kai ta yi dubu ma, kuma ya mutu sai ya shekara fiye da 1000. To ai daidai lokacin da yana ɓanna, in ita aljanna misali kaddarta ka shekara 20 a duniya ko 30, ka zan khali na fiye abada, ai daɗi ne an ƙara maka. To ita wutar fa, mutum ya shekara 100 a duniya kuma ya yi zan khalidi na fiye abada, ko shekara 1000 an ka ce ya yi a wuta. Suka ce to ina adalci yake? Wanga tana da alaka da wanga matsalar da mun ka na cewa za a ɗauki zunubin wani a rubanya, amma abin da ake nufi ribanya musu. To Qur'ani ya ce za a ribanya musu azaba li kullin dhaf. To ribanya mi za a yi musu? Dan me za su tabbata a cikin wuta? Ya kamata a ce su yi wasu shekaru na daidai zunubin su a hidda su. Eh, ko dai ba kai su ina bare su mutu, amma dai ka ai musu azaba, tunda ita azaba yanzu babu dalilin yinta. Dan aka maka Allah, muna jira amsa. Mu bari a dawo da hutu ko kaka? Ha? Ban ji ba.
Ba su karɓi musulunci ba, shekara nawa sun kai suna kafirci? Eh? Irin waɗanda mas'aloli yanzu suna can ana karatunsu. A 1956 da huɗu zuwa da shidda, Isra'ila ta buɗe jami'a ta musulunci a Tel Aviv. Har yanzu babu wani mutum wanda ba Yahudi wanda ya karatu cikinta ba. Sun gina musu babbar maktaba, sun kawo musu manya-manyan littattafan musulunci. Ana nan sai an yi bincike sannan a zaƙulo shubuhohi masu girgizawa sai a watsu. Suna saura yanzu ake watsowa saman intanet, kuma a tura saura su je har Saudiya, Makka da Madina. Sai ka ga bature ya zo ya ce ai shi ya musulunta, shi kuma musulunta ya ba. Sai ya je ya karatu, wasu su yi karatun hadisi, wasu tafsiri, wasu nahau, wasu sarf, wasu balaga, wasu tarihul islami. Sai sun zan profesoshi, su su can a haɗa su don a shiryo wasu abubuwa a jehuma 'ya'yan musulmi. Wasu daga cikinsu sai su tona asiri su musulunta. In sun ka musulunta, su nuna cewa su turo su ne an kai mission. Oh. Aga. Eh? A bari a dawo ko a ba da amsa? A in kun ce a bari, tun da sauran hutunmu yana da minti 10. Eh? Kafiri ya shekarar 60 ya mutu kuma ya shiga wuta khalidi na fiha abada, kuma a ce an yi mishi adalci? Ha? Eh, to ai to kaddarta ni ya shi ai shekarun duniya yanzu, to diba shekarun duniya gaba ɗaya, to in ya yi su tun da nan ne a gidan aiki, to amma shi kwancan bai da iyaka. Ko da duniya za ta tabbata, zai dawoma akan kafirci. Kana kusa dibo su kafirai, Allah ya san da babu ranar da za su yi imani da shi imani na gaskiya. In kaga sun yi imani da Allah, imani ne na cilas. Me dalili akan haka? Kuma cikin Suratul An'am, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu. In ma an maido su, Allah ya ce abin nan za su yi kenan. In ma an sake maido su, shi za su yi. In ma to kenan ba ai babu zancen wasa, a bar su nan. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.